Ci gaba da faɗa wa kawu lambobin da take gani. Haka aka ci gaba da buga wasan caca. Kawu sai da ya lashe duka kuɗaɗen da aka ɗaura mashi. Lokacin da wasa ya tashi, wurin ya kiɗime, waɗanda ba su samu Samha ba sun yi baƙin ciki sosai. Kawu kuwa ya tattara kuɗaɗensa, ya ɗauki wasu, Samha ma ta ɗauki wasu, ka wuce abinsu. Dama haka wasan caca ya gaji asara. Don duk mutumin da yake caca, to fa lalle yana tare da asara. Wata rana ya ci, wata rana kuma a ci shi. A mota kawu kuwa sai dai ya ce, "Ihuhu, kai Samha, lallai na yi dace. Allah ya cika min burina." Yana maganar yana dariya. Ganin kawu yana cikin farin ciki, Samha ita ma ta yi murmushi tare da cewa, "Kawu, dan Allah yaushe zaka haɗa ni da iyayena?" Shi kawu yayi, sannan ya miƙa hannunsa ya kamo hannun Samha. Ya riƙe a cikin nata, hankali yake murza hannunta. Sannan ya ce, "Kada ki samu damuwa. Kasancewa da ni ya fi miki daɗi fiye da kasancewa da kowa." Murmushin ƙarfin hali Samha ta yi, sannan ta ce, "Haba kawu, na yi maka ƙoƙari fa, kuma na yi maka halarci. Na tara maka kuɗi sosai, gashi yanzu har ka fara saka ni a wasan caca. Yanzu da an samu matsala wani ya cika a caca, bashi ne za ka yi. Ya tafi da ni, shi kenan rayuwata ta lalace. Na zo duniya ban wani san daɗinta ba. Kowa ya rayu da iyayen shi, amma ni bani da su. Kawu, ka tausaya min ka haɗa ni da iyayena, domin gaskiya ka gurɓata min da rayuwata. Idan har na mutu a wannan halin, to lallai ban dace da rayuwa ba." Fakin ɗin motar kawu yayi a gefen titi. Kallon Samha yayi, sannan ya ce, "Samha, ni ne na gurɓatan miki da rayuwa?" Samha ta ce, "Imana, idan akwai babban wanda ya gurɓatan min da rayuwa, ba kowa bane kai ne. Kullun cewa kake zaka haɗa ni da iyayena in maka sata. Kullun sata, kullun sata, ko ɓeranya bata kai ni sata ba. Haba kawu, ka ji tsoron Allah." Murmushi kawu yayi mai shiga zuciya, sannan ya riƙo kafaɗar Samha cikin kyakkyawan murya da tarairaya da ɗaukan hankali. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki daina cewa na gurɓatan maki da rayuwa, za ki gane nufina nan gaba." Cikin damuwa Samha ta ce, "Kawu, me yasa sai nan gaba? Ka faɗa min dan Allah dan in samu natsuwa a raina." Wani irin kallo kawu ya mata wanda ya sa ta ji wani baƙon al'amari. Murmushi kawu ya yi tare da buɗe idanun shi gaba ɗaya. Yadda ya yi abin ya sa Shazma ta yi saurin rufe idonta, gabanta na faɗuwa. Murmushi kawu ya yi, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Samha, duk wannan abin saboda ke nake yi. Da zarar na tara kuɗaɗe masu yawa, zan ɗauke ki in canza miki sabuwar rayuwa. Amma me yasa ka zaɓi wannan sana'ar ne kawu?" Murmushi kawu ya sake yi, sannan ya shafa gefen fuskar Samha ba tare da ya yi magana ba, ya ja motar suka ci gaba da tafiya. Har suka kai gida babu wanda ya sake magana. Lokacin da suka isa gida har su Yusra sun yi bacci. Samha tana ƙoƙarin shiga ɗaki ne, kawu ya ce, "Samha." Juyowa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Kusa da ita kawu ya matsa, sannan ya ce, "Samha 332." Cikin rashin fahimtar abin da kawu ke nufi, Samha ta yi yaƙi sannan ta shige ɗaki. Shi ma kawu ɗakinsa ya shige, sai da ya yi wanka, bayan ya gama ya shirya. Inda kattin kalandun hotunan Samha suke ya matsa, duk hoto ɗaya ya cinye bango ɗaya don girma. A jikin kalanda ɗaya, hotunan Samha ne sun kasu gida huɗu. Duka bangunan ɗakin kalandan Samha ne daga farko har ƙarshe. Hotunan Samha sun yi kyau sosai. Wasu ta yi murmushi, wasu kuma ta yi kalar sakata. Murmushi kawu ya yi, sannan ya ɗauko jan baki kamar yadda ya saba. Ya bi hotunan yana shafa masu, rigar jikin shi ya cire, sannan ya matsa gaban miro. Daidai inda ya darkaka sunan Samha, ya kai hannunsa ya shafa. A kansa an rubuta Samha. Murmushi kawu ya yi, sannan ya matsa wajen hotunan Samha. Ya ce, "Allah ka ɗaura mu Samha ƙaunata. Allah ka sa ta so ni." Haka ya ci gaba da sambatu a gaban hotunan Samha, sai da ya gaji sannan ya koma ya kwanta. Yana kallon hotunan Samha murmushi ya yi, sannan ya kalli wani hoton Samha wanda ta yi fushi. Murmushi kawu ya yi, sannan ya ce, "Me kike fushi?" Kallon wani hoton ta yi wanda ta yi dariya. Murmushi kawu ya yi, sannan ya tashi ya je ya kissing ɗin hoton. Sannan ya zo ya ɗauki wani ɗan ƙaramin hotonta, ya rungume shi, sannan ya zo ya bacci da shi. Da safe bayan Samha ta yi kalaci, ta ce ma Kausar ta ɗauko mata M-card ɗin da ta bata ajiya. Bayan an ɗauko M-card ɗin ne, ta saka a waya don dubawa. Amma da mamakin babu komai akan M-card ɗin, komai ya goge. Sake dubawa ta yi, amma fa ba komai akan M-card ɗin. Samha ta ce, "Yusra, ba komai a M-card ɗin nan." Kausar ta ce, "Kamar ya babu komai?" Cikin sanyi Samha ta ce, "Dan iskan Haidar ɗin ne ya goge komai." Wani irin dokeken zaki ta darkaka wa Haidar. Sannan ta ce, "Yadda ya goge komai na cikin M-card ɗin nan, sai na goge mashi bakin cikin da har ya mutu ba zai manta da ni ba." Yusra ta ce, "Wai meye a M-card ɗin ne Samha?" A sanyaye Samha ta ce, "Ban san ko meye a ciki ba. Duk da ban gani ba, amma ko ma meye na san saƙo ne mai muhimmanci tunda daga hannun ahali na ya fito. Ku tashi mu je mu samu Haidar, sai na ci mashi mutunci." Haka suka tashi suka ɗunguma baki ɗaya suka fita. Suna fita Napep suka hau suka nufi wurin. Rabon Samha da ta je wurin ya fi wata 2 sai yau. Suna zuwa bayan sun sallami mai Napep suka shiga. Suna shiga suka fara dubawa. Babu Haidar, babu dalilin shi. A gefe guda kuwa mutane ne sun cika sosai. Gashi kuma 'yan jarida suna ɗaukan rahotanni. Ko me ya faru? Oho.
Cikin sauri Sama ta isa wurin tare da tambayar lafiya. Wani ɗan jarida ne ya juyo wurinta tare da cewa, ko ke ma kina da abin cewa ne? Cire niƙaf ɗin fuskar ta ta yi, sannan ta ce, idan har na faɗi saƙona zai isa inda nake so ya je ne? Ɗan jaridar ya ce, me zai hana kuwa? Murmushi Sama ta yi, sannan ta ce, ka san Haidar Nasir Hamza ne? Ya ce, sosai ma na san sa. Murmushi Sama ta yi, sannan ta ce mashi, to gaskiya ya shiga rayuwata sosai. Ya matsa min, ka ce mashi na ce ya fita hanya na, in ba haka ba na kama shi sai na lafira ya yi shi jin daɗi. Murmushi ɗan jaridar ya yi, sannan ya ce, anya kina iya karawa da shi? Baki ji kirarin sunan Aliyu ba? Baki ji Hausawa na cewa Ali zaki ba? Sama ta ce, babu wani rawani, Allah ya sa giwa ne ba zaki ba. Kuma idan kai Ali zaki ne, idan har saƙona ya zo gare ka, ka nuna kai jarumi ne, gwarzo a cikin gwarzayen maza. Idan har ka samu saƙona, na san sai ka ji faɗuwar gaba. Ɗan rainin hankali, ka dawo man da ‘yan ɗina. Idan ba haka ba kuma ka san halina, irin abin da ne maka kwanakin baya irin shi zan maka. Ɗan jarida ya ce, to ya kike da shi ne? Ɗan uwa ne ko soyayya? Murmushi Sama ta yi, tana tunanin abin da za ta faɗa akan Haidar don ran shi ya ɓaci. Murmushi Sama ta yi ta ce ma ɗan jarida, i dama so ne, shi ne yake so na, kuma sosai, kusan kullum sai ya zo gidan mu zance. Ta ba baki Sama ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, kuma na ce mashi ba na son sa, amma ya ci gaba da matsa min. Dan ni gaskiya babu soyayya a tsarin rayuwata. Kai Haidar, ka yi haƙuri kaji. Ɗan jarida ya ce, to me yasa ba kya son yin soyayya da shi? Turo baki Sama ta yi, sannan ta ce, ba shi kaɗai ne ba na so ba. Duk duniya babu abin da na tsana irin maza. Ba na son maza kuma ba na son soyayya. Na tsani masu soyayya. Ɗan jarida ya ce, me yasa kika tsani kalmar so? Sama ta ce, kawun su wancan ne. Ta nuna inda Sisiras ke tsaye. Ɗan jarida ya ce, me kawun nasu ya ce game da soyayya? Murmushi Sama ta yi, sannan ta ce, kawu ya ce so mugun wasa ne. Kuma yana faɗa min wanda so ya wahalar a rayuwa. Wannan dalilin ne yasa na tsani kalmar so. Da ma masu soyayya maza da mata baki ɗaya, amma banda babana. Murmushi ɗan jaridan ya yi, sannan ya ce, na gode Hajiya Samha da wannan ɗan gajeren bayanin naki. Kuma na gamsu, me saƙonki na ƙarshe wurin Haidar Nasir Hamza? Sama ta ce, saƙona na ƙarshe a wurin shi shine sai na kafa maka babban tarihi a duniya, sannan kuma sai ka yi nadamar sani na, saboda goge man komai da komai da kai na cikin M-card ɗina. Idan na kama ka kai ma ka san sauran. Murmushi ɗan jaridan ya yi, sannan suka ci gaba da ɗaukar rahotanninsu, sannan suka gama suka kama gabansu. Su masu Sama sun ɗan yi sane sannan suka wuce gida. Lokacin da su Sama suka isa gida, kawu baya nan, don haka suna zuwa ɗaki suka shige. Bayan dukansu sun yi wanka sun yi sallar azahar ne, suna zaune za su fara cin abinci. Yusra ta ce, ni kan Sama in tambaye ki. Sama ta ce, Allah ya sa na sani. Me yasa kika yi abin da kika yi ne a gaban 'yan jarida? Ɗan gajeren tsaki Sama ta yi, sannan ta ce, na ma sha maganar arziki ne. Daga haka bata sake magana ba. Kausar ta ce, gaskiya da baki haka ba. Sama ta ce, ke da Allah na je na yi, ya daɗe bai sa a kashe ni ba. Sai wani ɗaɗɗaga murya kike yi sai ka ce ɗan gidanku ne. Ganin yadda Sama ta zaƙalƙalo ya sa suka yi shiru. Dukansu har suka gama cin abinci babu wanda ya sake magana. Lokacin da jarida ta isa hannun Haidar ba ƙaramin ɓacin rai yayi ba. Ga abokansa 'yan gayu masu ji da kansu sai bugo masa waya suke suna tambayar sa maganar Samha. Kowa yana son ya ji ƙarin bayani daga bakin Haidar. Cikin tsananin ɓacin rai yake ba su ansa. Cewa shi bai ma san yarinyar ba wallahi. A idon shi bai taɓa ganin ta ba. Sake ɗaukar jaridar yayi da ke ajiye a gaban shi. Ya sake duba hoton Samha iyakan saninsa a duniya. Bai taɓa ganin wannan fuskar ba. Amma da ya ji maganar M-card lallai ya yadda Samha ce. Sannan kuma ta ce zai gane kurinsa. Da irin wannan maganar ne Haidar ya tabbatar wa zuciyarsa cewa ba kowa ba ne face ‘yarsa ne barauniya. Ɗan gajeren murmushi Haidar ya yi, sannan ya ɗaga wayar shi ya kira wanda ya kawo masa jaridar. Bayan ya zo Haidar ya ce, a ina ka samu wannan jaridar ne? Cikin girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, a wurin training na gani, shi ne na taho maka da ita don ka gani. Tsadajjen murmushi Haidar ya yi, sannan ya ce, in ka so ka je abinka. Juyawa ya yi ya tafi. Bayan tafiyar bodyguard ɗinsa, kiran wayar abokin Haidar ne ya sake shigowa cikin wayarsa. Haidar ya ɗauka suka gaisa. Bayan sun gaisa abokinsa Faruk ya ce, abokina ya aka yi haka ne? Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi, sannan ya ce, ni ma ban sani ba, amma ka bar ni da ita, zan koya mata hankali. Faruk ya ce, gaskiya ka ci ubanta sosai, ka nuna mata kai ba sa'an yara ba ne, manyan matan ma koda da kuɗi gidansu tarayya da Haidar sai da rabansu. Da ganin ta ‘yar gidan Bani Oho ce, Haidar ya ce, miye Bani Oho? Faruk ya ce, talaka mana, dangin jakkan banza, ganin kana da kuɗi yasa za su kawo ma hari, bari kai da tsadaddun mata ma suke so amma baka da lokacin su, har ɗiyar gidan Bani Oho ta kawo maka raini.
Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi, sannan ya ce, Faruk, ni matsalar wallahi yarinyar ƙauriya ce, yankan mutane take yi da wuƙa, kuma ta iya salon mugunta iri-iri. Mutumin da yake neman ka da sharri ai sai kai hankali da shi. Kana jin abin da ta faɗa wa 'yan jarida cewa ba ta son soyayya, kuma ta tsani maza, kuma dama ta faɗa man da bakinta cewa ita ce ajalina. Faruk ya ce, ka sa a rufe maka banza ka manta da ɗiyar talakawa. Ɗan gajeren murmushi Haidar ya yi, sannan ya ce, wannan ba mafita ba ce, barta da ni, ni zan ladabtar da ita. Faruk, har ka manta da waye Haidar? Ai ta ma yi sa'a 'yan mazan sanya laushi, amma har yanzu ruwa yana maganin dauɗa. Barni da ita, sai na sa ta jinyar zuciyarta. Ba dai ta ce ta tsani maza ba? Ai barta, Haidar shine mai maganin kangararrun mata. Haka dai suka ci gaba da hirarsu, daga baya suka yi sallama da juna, kowa ya kashe waya. Daren ranar nan kira kiraye mai yawa, bacci ya gagar Haidar. Yana tunanin irin hukuncin da zai masamha. Ajiyar zuciya yayi, sannan ya tashi ya zauna a gefen gadonsa. Kallon agogon da ke makale a jikin bangon ɗakinsa yayi. Karfe 2:04 na dare. A hankali ya koma ya kwantar da bayansa saman gadonsa, fuskarsa tana kallon silin ɗin ɗakin. Murmushi yayi, sannan ya shafa lallausar gashin kansa. A bayyane yayi magana cewa, ‘yar sane, kin hana Haidar bacci. Lallai sai ya kacaccala maki rayuwa. Sai na dasa maki babban tambari, sai ya sa kin yi aman zuciyarki. Wanda so yayi ma mugun kamu, ciwon zuciya suke yi. Amma ke, saboda kin ce ke ce ajalina, shi yasa zan hukunta ki ta hanya mafi sauƙin mutuwa. Ba za ki gane maganar kawunki gaskiya ba ce, sai na ɗaura ki a babbar cuta. Wai so mugun wasa. Lallai ne, ke ba za ki gane so ya zama mugu ba, sai abin ya tabbata a kanki. Ni ne namijin farko da zai fara share zuciyarki, in tada katangar sona a zuciyarki, kuma in koya maki sona, daga baya kuma in rusa ta. Sai na saka ki kin zama abin tausayi. Duk ƙarfinki da jarumtarki ba za ki iya kontrolin ɗin zuciyarki ba. Ni zan mayar da ke ɗan butun butumi. Ƙara shekewa ya da dariya, sannan ya tashi ya nufi toilet, tare da ƙudurin da zai sa azabtar zuciyar Samha. Alwala yayo, sannan ya zo ya haikan abin sallah don ibadar dare, wanda dama hakan aikinsa ne. Duk daren duniya baya bacci sai ya raya wannan daren. Samha cikin shirinsu na tafiya aikinsa ne, suna tsaye a gaban kawu, shi kuma yana musu bankwana zai yi tafiya. Bacin ya gama masu bankwana ne ya ce Yusra da Kausar su tashi. Tashi suka yi dukansu, amma sai ya ce Samha ta zauna. Ba musu ta dawo ta zauna. Cikin wata irin murya kawu ya ce, Samha, ba tare da ta ɗago kanta ba, ta ce na'am kawu. Ya ce kallanni, ɗaga kanta ya yi, sannan ta kalli idon kawu cikin idonta. Kawu ya fara wasa da su cikin wani irin yanayi, wanda ya sa Samha ta ji sanyi ya kama ta. Cikin rawar baki Samha ta ce kawu meye? Murmushi mai narkar da zuciya kawu ya yi wa Samha, don lumshe idanunta ta yi sannan ta buɗe su. Tana ci gaba da kallon kawu. Kawu ya ce, abu na farko da zan faɗa miki shine, ki kula da kanki, babu so da kowa. Mutane mugaye ne, mazan ƙarnin nan ba sa tsoron Allah. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce masa a'a, so mugun wasa ne. Kin ji ko? Kai kawai Samha ta iya kaɗawa, alamar gamsuwa. Dan kawu ya gama kashe ta murus, sannan kuma ya ci gaba da cewa, kuma idan soyayya za ku yi, ni zan zaɓa muku miji. Mai hankali mai son ku da yawa, in yi maku aure. Kun ji? Samha ta ce to, kawu ya ce 332. Yaƙe Samha ta yi, don bata san abin da hakan ke nufi ba. Dan kawu yana yawan faɗa mata kalmar 332. Nan kawu ya miƙe, Samha ta ce, to kawu sai kuma maganar ahalina, ban ji kana maganar 'yan gidanmu ba. Murmushi kawu ya yi, sannan ya kama hannun Samha ya miƙar da ita tsaye. Ya ce gidanku, Samha ta ɗaga kai alamar e. Kawu ya ce ainan ne gidanku, yana nunawa da hannun shi. Sannan kuma a hankali ni ne ahalinki. Wata daƙiƙiyar dariya Samha ta yi, wanda ya sa kawu shi ma ya murmushi. Sannan ya ce mu je. Bin bayan shi Samha ta yi suna fitowa daga ɗakin su. Su Yusra suka taso gaba ɗayansu, suka bi bayan kawu don yi masa rakiya. Sai da ya tafi sannan su ma suka fito daga gidan. Haidar yau bai zo da bodyguard ɗin shi ba, shi ɗaya ne ya zo, kuma ko da ya zo bai fito cikin mota ba. Kai, Haidar ya yi wanka yawon ku sosai saboda hutu ya zauna a jikinsa. Ya yi gayin shi, gayin da zai nuna cewa Haidar babban gaye ne. Kyakkyawan gashi ga ƙamshi, kuma ƙamshi mai sa zuciyar mata saduda. Kai Haidar fa ya gama haɗewa, ga kuɗi ga mulki ga kyau ga asali. Dukkan garewar zuciyar mace idan ta ga Haidar, sai ta yi fatan ta same shi a matsayin mijin aure. Haidar yana da kyawawan idanu masu firgita duk wanda ya kalle shi. Wannan dalilin ne yasa ba ka iya ido cikin ido da shi. Yana da hanci mai kyau wanda ya dace da kyawun fuskansa. Yana da girare masu kyau, idan kuma Haidar ya yi murmushi ba ka gajiya da kallonsa. Don murmushinsa yana bayyanar da ainihin kyawunsa. Yana da beauty point, shi yasa mata suke kai masa hari. Da wannan kyawawan surar da Allah ya mashi, shi ne ya ƙudurin ladabtar da zuciyar Samha. Don haka yau ya buɗe ainihin Haidar ɗin, babu rufe fuska yau a buɗe yake.
Su Samha suna isowa wurin suka sallami mai Napep. Haidar yana ganin sa ya murmushi da gefen bakinsa. Jan motarsa ya yi tare da nufar inda su Sama suka tsaya. Gilas ɗin motarsa a sauke yake, don haka yana isowa wurin ba tare da ya buɗe motarsa ba. Ya yi musu sallama, fuskarsa na ɗauke da murmushi. Da sauri Yusra da Kausar suka saukar da kansu ƙasa, saboda Haidar ya yi musu ƙwarjini. Gaishe shi suka yi ba tare da sun ɗago kansu ba. Ya amsa sannan ya ce, "Ina Samha?" Cike da tsiwa ta riƙe muryarta tare da cewa, "Ya aka yi ne?" Tana magana tana murguɗa baki. A zuciya ya dariya tare da cewa, "Za ki ci ubanki, ni na fi ki rashin kunya." Amma a fili sai ya ce, "Haba ke ku, zuwa ne in baki haƙurin abin da ya faru a baya." Ya yi maganan ne cikin sigar lallashi. Haidar ya ci gaba da cewa, "Bayan dogon nazari da na yi, na ga abin da na maki ban kyauta ba. Amma ki yi haƙuri ki daina riƙe ni a ranki, kin ji ko?" Murmushi Sama ta yi, ta ce mai, "Ashe dai ka ji tsoro." Haidar ya ce, "Na ji mana, ina ni ina karawa da babbar giwa. Karo da ke ai faɗuwar gaba ne, maslaha da zaman lafiya shine kwanciyar hankalina. Bara ma ki ga shaidar komai ya wuce." A daidai lokacin da Sisira suka yi ciki, shi kuma ya ɗaga gilas ɗin motar. Abinda idan Samha ta gani shine "I love you Samha." Haka Haidar ya rubuta a jikin gilas ɗin motarsa, sannan ya sauke gilas ɗin. Sanyayyen kallo Haidar ya yi ma Samha, tare da cewa, "I love you." Yadda ya faɗi kalmar ya sa Samha ta ji faɗuwar gaba, dan tun da take a duniya babu namijin da ya taɓa furta mata yana son ta. Buɗe mota Haidar ya yi sannan ya fito. Kusa da Samha ya matsa, cikin dishashewar murya, Haidar ya ce, "Dan Allah ki tausaya man ki so ni, ko ya ne ki ɗan ce kina so na, so ɗaya tak nake so ki faɗa." Sama ta yi shiru, gab da ita Haidar ya matsa, sannan ya yaya niƙaf ɗin fuskarta. Da sauri Sama ta rufe idanta, Haidar ya tabbatar da ita ce Samha, dan hotonta ne ya gani a jikin jarida. Murmushi ya yi tare da cewa, "Samha, sai na kafa maki babban tarihi a rayuwa, sai kin yi alfahari da ni." Sakin niƙaf ɗin ya yi sannan ya nufi wurin motarsa. Buɗe motar ya yi, wata katuwar leda ya fiddo, sannan ya rufe ƙofar, a gaban Samha ya zo ya ajiye. Sannan ya ce, "Samha, na tafi, za mu yi waya da ke anjima." Bata ce komi ba har ya je ya shiga motar sai ya tafiyarsa. Sai da Haidar ya tafi sannan ya ce, "Munafuka, za ki gane kuskurenki." Ɗan gajeren tsaki ya yi, sannan ya ɗauki gilas ɗin shi ya sa a fuskansa. Samha jiki a sanyaye ta duka gaban ledar da Haidar ya ajiye. Buɗewa ta yi, abinda idon ta ya gani ya sa ta miƙewa. Da sauri tana bin inda ya wuce da kallo. Kamar yadda.